الله عليه وسلم.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da muke amsa ko kuma muke karanta tambayoyin da kuka amso aiko mana, a yayin da shi kuma Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, kan amsa tambayoyin da kuka turo mana. Kafin mu shiga ga tambayoyin namu, a malam, sai ka fara sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo.
Tambayar da za mu fara ɗauka a wannan shiri ta fito daga Abdulmajid Yahaya daga ƙasar Sudan. Ya ce, malam, ina maka fatan alkhairi, kuma sannan ina tambayar wace addu'a mutum ya dace ya ringa yi don samun buɗi a kasuwancinsa, sannan kuma idan yana asara a cikin kasuwancin nasa ko kuma asara na faruwa, wannan addu'o'i ya dace ya yawaita yi?
To, abu na farko dai wanda za mu fara gaya maka, Malam Abdulmajid, idan kaga Allah yana jaraba ka, ka fara gano cewa ƙaunar ka yake yi kafin mu je abin da kake nema. Bari a fara baka wannan, ya fi wancan ma. Yubtalar rajul bi hasbi dinihi. Allah na jaraba ka ne gwargwadon addininka. Idan baka da addini, Allah na iya ƙyale ka, ba rashin lafiya, ba hasara, ka yi ta baka kuɗi, ya ta baka lafiya. Amma ka gano cewa in dai har kana da imani, ka yi imani da Alkur'ani, ka yi imani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, kana yin abin da zaka iya, kaga Allah yana jaraba ka, to ka gano cewa ƙaunar ka yake yi. Ka riƙe wannan tukunna. Na biyu kuma, bai hana ainihin ka bi tsarin shari'a. Tsarin shari'a, hakika a ɗabi'a da Allah ya halicce mu, ba ma son hasara. Idan Allah ya jarabe ka, abin da kake magana ta addu'a, ga addu'ar da za ka yi daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce: Allahumma ajirni fi musibati haza wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati haza wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati haza wa akhlif li khairan minha. Ka gama komai. Banda can ka yarda cewa Allah ya jarabe ka ne domin ya ga ya dace ya jarabe ka saboda imaninka. Al-ashaddul bala al-anbiya, waɗanda Allah ya fi jaraba a duniya su ne annabawa. Sai manzo Allah ke cewa summal amsalu, summal amsalu, fal amsalu, sai masu bin su a imani, sai masu bin su a imani, sai masu bin su a imani. Sai kuma annabi rage cewa yubtalar rajulu bi hasbi dinihi. Allah yana jarabta mai imani ne gwargwadon addininka. To kaga a nan kyakkyawan zato ma muke maka na imani, amma bai hana abin da kai tambaya a baka amsa. To ga abin da za ka ce: Allahumma, ya Ubangiji na, ajurni fi musibati, wannan musiba da ka ɗora mun, Allah ka bani lada, wa akhlif li, Allah ka canja mun, khairan minha, sama da abin da ne asara. Can ka samu tabbas ɗin cewa dan Allah yana son kai jarabe ka, nan kuma abin da kake nema ka samu. Dukkan mai imani ya samu yake rayuwa akan haka, sai ya gode wa Allah. To sai maganar kuma neman arziki, kana ka yawaita yawan istighfari. Istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zama sanadin arzikin bawa. Yawan istighfari, Alqur'ani ya ga mana: Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Kaga wannan sanadin istighfari ne. Istighfari na sa a samu yawan ruwan sama a ƙasa, yana sa a samu yawan 'ya'ya masu albarka, yana sa a samu yawan kuma ainihin yawan dukiya. To wannan, Malam Abdulmajid, wannan shine amsar da za mu baka, kuma mune maka fatan alkhairi. Insha Allah wannan jarabawa ka ci, Allah ya sa ka ci wannan jarabawa. Na'am.
Tambaya ta gaba ta fito daga wata baiwar Allah, ta ce, malam, ina nan Saudiya kuma ina son na yi aure, amma mun gindaya sharaɗi kafin mu yi ni da mijin, inda na bayyana masa cewar idan na tashi dawowa Najeriya zai biyo ni, idan kuwa ba zai biyo ni ba ya sake ni. Shin sharaɗin da muka gindaya ya halatta?
Wannan ƙa'ida a musulunci ta yi daidai. Innal muslimina ala shuruɗihim, musulmi suna kan sharuɗansu. Matuƙar babu zalunci a cikin sharaɗi, to Allah ya goyi bayansa. Kun yi ƙa'ida, To wajibi ne idan kin tashi dawowa Najeriya, dole sai ya cika ɗayan biyun nan: ko dai ya haƙura ku taho tare, shine alƙawarin da ya maki na farko, ko kuma ya sallame ki, tunda igiyar aure tana hannunsa, dole ya kunce ta a bisa wacan ƙa'ida da kuka yi. Wannan shine maganar cewa ya yi daidai, ya yi daidai, babu saɓon Allah ko ta ina, tunda ya yadda kafin a ɗaura. Amma idan bai yadda ba kafin a ɗaura aure, to wannan shine ainihin idan kin faɗi ba haka ba, shine kin saba Allah. Amma in dai da kika gaya masa ya yadda aka yi akan wannan, babu wani laifi a gurin Allah na wannan ka'ida da kika sa.
To wannan kuma ta ce, malam, na yi aure, amma sai bayan da na yi aure ya zamana na gane mijin nawa ba shi da addini. Sannan yana bin bokaye, ni ma wasu lokutan yakan ja ni ya kai ni. Duk da daraja ta 'ya mace matar aure da yake Bahaushiya, kasancewar wanda na aura ba yaren mu ɗaya ba, yakan saka ni in je kasuwa domin siyar da abinci. Alhalin yanzu kuma na gane sallah ma baya yi. Shin me ya dace na yi? Daga Khadija Haruna Kurna.
To abin da ya dace ki yi, ainihin dama mace ba ta aurar da kanta. Allah ya sa kin bi wannan ka'ida. Sai ki gaya wa ainihin waliyinki wanda ya aura masa ke cewa ga illoli. Na farko dai baya iya riƙe ni wajen abinci, na biyu kuma baya da addini. To can farko in kuskure ne an riga an yi, ba a aure sai an yi bincike. To in an riga an shiga wannan sabanin, to yanzu sai a je a ƙoƙarin warware matsalar riƙe ki da kuma maganar addini. Idan baya da addini, baya sallah, haramun ne ki zauna da shi. Duk wanda baya sallah ai kafiri ne. Haramun ne mace ta auri wanda baya sallah. In yadda ke faɗa gaskiya ne, haramun ne auren wanda baya sallah. Annabi rama ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-sala, bambancin mu da kafirai sallah. Faman tarakaha, ko mai yi ne ya bata, inji manzon Allah, ya ce faqad kafara, ya koma ya zama kafiri. To babu aure tsakanin musulma da kafiri. In tahawun ne, wasa ke da sallar ko wulaƙanta sallar, sai maza ki gaya waliyinki a same shi, ko dai ya koma kan addini, ko kuma dole a raba auren, ko ya sake ki. In bai sake ki ba, ki je ki gaya hukuma, a je akwai kotu, shari'a kotu na musulunci. Kina zuwa wannan kina da uzurin da yake makabul. Duk hankalin duniya, duk shari'a duniya ta san kin san ainihin kina kin san abin ke yi, kina da addini, kuma kin san ba gulun rigima ba ne, shari'a ce za ta iya warware wannan abin. In ba shi ba sai shari'a. Duk taron dangi ba sa iya warware aure, daga mai aure sai shari'a. To a neme shi, ko dai ya koma ya zama mai addinin musulunci, ko kuma ki kai shari'a court, ko kuma ya sallame ki. Wannan shine in shawara ce, babu hanyar da tafi wannan. Kuma ainihin nasiha ta ƙarshe, idan za a yi aure a ringa bincike, shine abin da musulunci ya ce. Na'am.
To tambaya ta gaba ta ce, malam, ya kasance mutum idan ya kasance mutum an kai shi Saudiya don yin aiki, sai kuma suka samu saɓani daga wanda suka kai shi Saudiyar, sai ya koma garin Makka da zama, yaya matsayin ibadarsa?
Wannan bai da alaka da ibadarki. Kawai ai yarjejeniya kuka yi ta kuɗi, sai ki nemi kuɗin su ki ba su. Wannan shine haƙƙi. Ba dama ba addinin ya kai ki ba, abin da ya kai ki wancan kin san shi, bai kuma hana ki wannan ki yi ibadar ki ba. Shi ba shi ya halicce ki ba, wanda ya kai ki Allah ne ya halicce ki. Ko ina ya kai ki cikin mota Allah. Kuma sai aka kai ki gurin tushen ibada, aka kai ki inda wahayi ke sauka alkur'ani, aka kai ki gurin da Ka'aba musulmi ke. Ba wanda ya sai hana ki ibada. Ibada ki ta yi, amma yarjejeniyar ku ta kuɗin da za ki bayar, ita za ki samu hanya, ko ta hanyar hikima ko ta hanyar wani tsani, ki ringa ba su kuɗin su, ko da duk wata wata ne, ko in kin tara ki aika musu da su har ki biya su. Wannan shine, domin haƙƙi haƙƙi ne. Idan baka ba mai haƙƙi haƙƙinsa ba a duniya, to manzon Allah ya ce, na rantse da girman Allah, sai Allah ya ba shi haƙƙinsa ranar alƙiyama. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqadu li shati jarha min shatil qarna. Ko ku ba masu haƙƙinsu haƙƙinsu a duniya, an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wallahi Ranar alkiyama sai Allah ya tura mai haƙƙi haƙƙinsa, an karɓa an ba kowa haƙƙinsa. Sai daga inda kin san yarjejeniyar ka ita zaki ɗauka ki bazu, amma bai da alaƙa da ibadar ki wannan.
Tambayar da za mu ɗauka ta ƙarshe ta ce, malam, ina da aure amma na bar mijin na tafi Saudiya don neman kuɗi, yaya matsayin aure na?
Aurenki yana nan, ai ba ki da izinin kashe aurenki. Mun faɗa a waccan tambaya, daga mai aure sai hukuma shari'a kaɗai ke iya kashe aure. Amma duk wani sai dai ya ba da hanya ko ya ba da taimako ko tsani zuwa inda za a kashe auren. Saboda haka aurenki yana nan. Kawai Allahumma kin tafi Saudiya neman kuɗi, to da izininsa ko ba izininsa? Shi ya kamata ma ki fara ainihin tunani, shin da izininsa kika je? Inda izininsa kika je an rage matsala. To da izininsa wace ƙa'ida kuka yi na idan kin je Saudi Arabiya, yanda za ki zauna ki riƙe mutuncinki, yanda kuma za ki ɗau lokacin da watanni ne ko shekara za ki dawo, adadin da kuka yi duk akwai wannan. Wannan kuma matsalolin daban. Amma wancan maganar ainihin kin bar shi kin tafi Saudi Arabiya, yaya aurenki? Aurenki yana nan, ba abin da ya shafi aurenki. Duk taka tsantsan ɗin da kike yi gaban mai gidanki a nan shi zaki a can Saudi Arabiya. Idan baki yi ba kuma mai gidanki baya kallon ki, amma Allah yana kallon ki. Kuma ki san mai gidanki baya da wuta, amma fa ubangijin da ke kallon ki yana da wuta. Kuma mai gidanki ba shi ya ba da doka ba, Allah da ya halice ku shine mai doka. Saboda haka aurenki yana nan, ki ƙara bashi kulawa, kuma ki ƙoƙarin da zaki sauke nauyi, saboda babu wani dawwamamme a wannan doron ƙasa. Kowaye a kan hanya yake. Shekara 50 za ka yi a duniya, 60 ne, 70 ne, 100 ne, za su ƙare a kwana a tashi. Za a zo saura shekarar ƙarshe, saura watan ƙarshe, saura satin ƙarshe, saura kwanan ƙarshe, saura wunin ƙarshe, saura awa ɗaya ta ƙarshe, saura minti ɗaya na ƙarshe, saura sakan ɗaya na ƙarshe. Yana hawa kowa ya kai kabar duniya. Saboda ki ranga riƙe wannan nasihar, za ta sa ki ranga gadin kanki da mutuncinki da haƙƙin mai gidanki. Amma auren ku yana nan, ba abin da ya same shi.
Baki ɗaya tambayar da za mu samu amsa a wannan shiri kenan, sai dai shiri na gaba. Malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To sai muna ainihin ƙara nasiha ga 'yan uwa da cewa wannan ainihin mujalla ta Matashiya, yanda ta ɗauki nauyin isar da saƙo ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fatar abin da ake nasiha ga musulmi idan sun ji, Allah ya sa su yi amfani da shi, domin da ainihin mu kama masu nasihar da su wannan mujallar Matashiya da kuma ainihin duniya ranar alkiyama manzon Allah ya fahari da mu. Kuma akwai ainihin mujallar tana nan, abin da ake suke karɓa bai fi ₦200 ba, shi ma don a taimaka ma wannan ƙasa. Muna wakiltar Najeriya ne akan wannan, muna wakiltar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna wakiltar gwamnatin jihar Kano. Saboda haka wannan saƙo muna fatan Allah ya sa ya amfani wa duniya da lahira. Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu baki ɗaya, a nan shirin ya zo ƙarshe, sai ku tara a shiri na gaba. Ga duk wanda yake buƙatar ko kuma yake da tambaya yake son ya aiko mana, zai iya aiko mana a lamba ta WhatsApp, wato 08096399266, ko kuma ya aiko mana saƙo a tashoshin da muke sakawa kamar shafinmu na Facebook da Instagram da kuma YouTube inda muke saka wannan. A madadin shi malam da ya yi sallama ga ku, a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, wanda shi ya amsa amsoshin a tambayoyin da kuka aiko mana, sai wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Bisalam.
صلى